إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na uku cikin darasin maraba da Ramadan, cikin darasin aqida wanda muka sa littafin Qawaidul Arba'a, wanda wannan shine ƙasar na uku. A yau 8 ga watan Ramadana shekara ta 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan Afril shekara ta 2021, domin ci gaba da darasin da muka fara na wannan littafi mai albarka na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. A jiya mun ɗauko bayani da ikon Allah akan abin muƙaddima na wannan littafi, wanda a yau za mu tuƙe insha Allah ta'ala. Bayan malam ya yi muƙaddima, ya yi addu'a, sai kuma ya fara maka bayani akan cewa shiga a yanda shirka take. Bari mu ɗauko shi bisa tarjama ba tare da ƙarin bayani ba. Malam yake cewa: i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya shiryar da kai ne masa da'a, annal hanifiyyata millata Ibrahim, lalle abin da ake ce mata hanifiyya ita ce millata Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Menene hanifiyya in? Menene hanyar Annabi Ibrahim in? Shine an ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu ad-din, shine ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kana mai tsarkake shi da addini. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala in yake faɗa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana manufar halittar mutane da manufar halittar aljanu shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa, ai sai don su kaɗaita shi da bauta. Fa idza arafta, ya ce idan kasancewar annallaha khalaqaka li'ibadatihi, lalle Allah subhanahu wataala ya halicce ka ne don ka bauta masa, ka takaita ka kaɗaita shi da bauta ba tare da ka haɗa shi da wani ba. Fa'alam anna al'ibadata la tusamma ibada, to ka fa sani cewar ibada ba ta zamtowa ibada illa ma'a tauhid, sai an haɗa ta da tauhidi. Kama anna salata, kamar yadda sallah, la tusamma salatan illa ma'a tahara, ba ta sal kamar yadda sallah ba ta zamtowa sallah sai in an haɗa ta da abin da ya shafi tsarki. Sai malam ya ci gaba da cewa a cikin karatunmu na yau: fa idza dakala shirku fil ibadati fasadat kal hadathi idza dakala fi tahara. فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار، عرفت أن أهم ما عليك هو معرفة ذلك، لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله الذي قال تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، وذلك بمعرفة أربعة أو أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. ما لن يتقبل شيء. فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت، إذن شركة تشيغ تكين إبادة تاباتاتا، كالحدث إذا دخل في الطهارة، kamar yadda hadafi idan ya shiga cikin ɗahara, ma'ana wani najasa idan ya fito daga jikin mutum sai kuma ya fada cikin ruwa mai tsarki, to wannan ya cakuɗar da wannan ruwan, ya mai da shi ruwan najasa. Don haka ma damar ruwan bai kai ƙullatain ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmilu al-khabath. Idan ruwa ya kai ƙulla guda biyu, to baya ɗaukan Najasa. Shi wannan ƙulla in kuma abin da ya rage mai ko a drum biyu kaɗan ne, so drum biyu ya fi ƙullate. Don haka dai idan abin da ya shafi hadasi ya faɗa cikin abu na ɗahara, ruwa in bai kai ƙullatain ba, to wannan ruwan ya zamto najasa. Sai malam sai yake baka misali da cewa idan shirka ta shiga cikin ibada ta ɓata wannan ibadar, kamar yadda hadafi najasa in ya faɗa cikin abin da yake mai tsarki ya ɓata wannan abu. Fa idza arafta anna shirka idza khalata al-ibada afsada, ya ce ka sani idan fa shirka ta cakudu da ibada ta ɓata wannan ibada, wa ahbata al-amal, ta kuma rusa aiki, wa sara sahibuhu min al-khalidin fi an-nar, sannan ta tabbatar da ma'abocin wannan aiki a wutan a wuta. Arafta, to ka sani anna ahamma ma alayka huwa ma'rifatu dhalik, kasancewar abin da yafi zama mafi muhimmanci a kanka shine ma'rifatu zalika, ka san wannan me kenan. Damir ya'udu ila aqrab al-mazkur, shine abin yana koma zuwa ga shirka. Ka san shirka domin ne ka guje mata. Idan ka santa sai ka guje mata, sai ka san kishiyar ta tauhidi dan ka aikata ka samu cikakkiyar tsira daga shirka, ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai malam yake cewa la'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabaka, ta yiwu Allah ya tseratar da kai ga wannan shabakin yanar, wa hiya shirku billah allazi qala Allah ta'ala fi, ita ce shirka ga Allah subhanahu wata'ala wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da ita. Mu da baya kaɗan da ya kira ta da shabaka, ya kira ta da yanar gizo. To shi yana idan mutum bai iya cirewa ba, in ya yaɓo a jikin shi, to sai ya zamto ya gogoge, fitar da shi sai a hankali. To shi ne ita shirka saboda maƙalƙalewa da take wa jikin mutum, sai malam ya kira ta da wannan. Dole idan kana so ka iya cire ta, to sai ka san littafan tauhidi da na aƙida, kuma kana ɗabbaka su, sannan kana roƙon Allah subhanahu wata'ala da ire-iren addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da irin su Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, da addu'o'i wanda yake roƙa kansa da kada ya faɗa cikin shirka da sauransu. So irin wannan su ne abin da zaka dage ka ta yi, saboda shabak ita wannan yanar gizo idan ta faɗa jikin mutum sai dai kaga ana cire ta da yatsu biyu ne a hankali, ana fincine ta a hankali a hankali. Amma in ba haka ba sai ka kalla ta mammanne a jikin mutum. To ita ma haka shirka take. Kuma ga abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da ita cikin littafin, malam yake cewa ya kawo aya cewar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah subhanahu wataala baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta wani zunubi koma bayan shirka. Idan mutum ya mutu yana shirka, ma damar dai wannan zunubin da yake aikatawa ba shirka ba ne, to Allah subhanahu wata'ala zai iya yafe mar. Amma idan an azabtar da wannan bawan, to ya cancanta, domin me ya aikata abin da ya cancanta a wannan. Da wannan muƙaddima da malam ya gabatar maka sai yake cewa wa zalika bi ma'rifati arba'i qawa'id zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi. Da waɗannan muƙaddima da na gabatar ma shine zaka san waɗansu ƙa'idoji guda huɗu da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa. Allahu akbar. ‘Yan uwa, ku duba fa, wannan abin da zai kawo ba wai da molanka ba ne, kuma ba wai waƙoƙi ba ne marasa amfani kamar yadda wasu suke karantarwa da suka zo ba su ba da gudunmawa a addini ba, sai ma ruguza addini ta hanyar waƙa da kuma karantar da shirkoki da sauransu. A nan kuma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala da ya tashi sai yake gaya maka cewa to ga ƙa'idoji guda huɗu, Allah ne ya ambace su a cikin littafinsa, ba wai a'a da molanka ya kawo su ba. Wanda waɗannan ƙa'idoji insha Allah a darasinmu na gaba da yake zuwa za mu ji su ɗaya bayan ɗaya, ƙa'ida ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗun, domin mu fahimci menene saƙon da littafin yake karantarwa.
Ƙa'idar farko ba ta da yawa, lalle za mu iya sauraron ta a irin wannan lokaci da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam sai yake cewa alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko. Alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko shine an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqul mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يدبر الأمر أو ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Wannan shine ka'ida ta farko, kuma tana ɗauke da ɗimbin alherai sosai a cikinta, inda Allah subhanahu wata'ala ya ke gaya mana qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Me yasa malam ya kawo wannan? Shine bayanan da ya faɗa mana cewa an ta'alama, musan cewar annal kuffara alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle fa kafiran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaka, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir, sun yi imani sun kuma ƙudurcewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai halitta, mudabbir kuma mai juya al'amara, wa anna zalika lam yudkhilhum fil islam, amma tare da haka hakan bai shigar da su musulunci ba. Wanda dole wanda zai zamto rabbu, in zai zamto rabbu sai ya zamto al-khaliqu, al-mulku wat-tadbir, ya zamto yana iya halitta, yana kuma mulkan wannan abin, sannan yana jujjuya al'amuran wannan al'amarin, to sai ya zamto me shine ar-rabbu. To sai zamto Allah ya cika wannan ka'ida. Su kuma kafirai sun yadda da cewar Allah in ya cika wannan ka'ida, to amma tare da haka hakan bai shigar da su addini ba, saboda mai ka'idan nan da yake nan sananne shine addini yana nan ya zo da ka'idoji kala-kala, tauhidi yana nan da ka'idoji daban-daban, wanda a nan gurin shine tauhidi in ka duba yana ɗauke da wasu saƙonni guda uku. Shine akwai tauhidi wanda ya shafi ɓangaren ilimin rububiyya, akwai kuma abin da ya shafi uluhiyya, akwai kuma abin da ya shafi asma'i wa sifat. Waɗannan abubuwa guda uku shine abin na farko sun yarda da shi, haka na biyu sun yarda da wani shashinsa, na uku shine abin da ba su yarda da shi ba, amma sun yarda da shi suna cakuɗawa. To wannan sai zama Allah shi kuma baya buƙata. Don Allah subhanahu wataala daga nan ilimin Allah akwai abin da ya shafi musu sanin Allah, shine ka san Allah subhanahu wataala ta hanyar cewar shine mai yin halitta, shi halicci dukkanin komai. Sannan kasancewar shi ya cancanta abauta masa, kada a haɗa shi da kowa. Sannan yana da sunaye da kuma sifofi waɗanda suka dace da shi, sunaye kyawawa, sifofi maɗaukaka, wanda Allah subhanahu wataala yake ɓace da wannan. Idan ka ƙi yadda da wani sashi guda ɗaya, wannan ba lazimtar maka da shiga musulunci. Shi yasa su wa'yancan Abu Jahal da sauransu, da yake sun san meye musulunci, sun san meye kalmar la ilaha illallah, sai suka ƙi su faɗe ta, saboda in sun faɗa zai ta hana su abubuwa da yawa. Shi yasa suke cewa shin yanzu za a sanya abin bauta ya zanto guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab. Wannan abin lalle akwai abin mamaki. Kaga abin da suke faɗa kenan, saboda cewar da aka yi la ilaha illallah, sun san wannan la annafiya ce ta kora dukkanin wani abin bauta wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. To don haka yasa suka ƙi amsa, shi yasa da suka fahimci wannan. To kasancewar annabi ya yaƙe su ne ba wai don ba su yadda da tauhidin rububiyya ba, a'a. To shi yasa wannan za mu gane cewa tauhidin da yake cikin ƙawa'idi da ake ta surutu akan shi, wannan ba zai wadatar da ɗan adam ba. Don mutum ya mutu akai bai da bambanci da abin da ya shafi Abu Jahal da sauransu. Iyaka abin da suka imani shine tauhidin rububiyya, wanda kuma abin da yake cikin tauhidi na shi wancan ƙawa'idi, wannan aqida ce ta rububiyyar kaɗai, babu ta uluhiyya da asma'illahi wa sifat cikakke. To dan haka Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su kenan akan haka. Muqirruna bi anna Allah huwa al-khaliqul mudabbir, sun yi imani cewa Allah ya shi mai halitta ne kuma mai juya al'amara, amma wa anna zalika lam yudkhilhum fil islam, hakan kuma bai shigar da su musulunci ba. Kuma abin da zai baka tabbaci cewar sun yadda da rububiyya kaɗai, shi yasa sai Allah yake cewa, ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar. Ka tambaye su cewa wa yake azurta ku daga sama wal ardi da kuma ƙasa, amman yamliku as-sam'a wal absar, ko kuma ma waye yake mallakan ji ku da kuma gannunku, wa man yudabbiru al-amr, sannan waye yake juya al'amara. Da sannu za su ce, sai suka yake Allah yake cewa wa yukhrijul mayyita min al-hayy, da waye yake cire kuma raye matacce daga jikin rayayye, wa man yudabbiru al-amr, sannan wa yake juya al'amara. Da sannu za su ce ma fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce ma ai Allah ne mai yin haka. Sai Allah ya ce fa qul afala tattaqun, to shin ba za ku yi imani ba? Ka ce musu shin ba za ku yi imani ba? Ka kalla kenan har yanzu imanin su bai zo ba, har yanzu imanin su bai zo ba, saboda mai iyaka rububiyya kaɗai suka yadda. Shi yasa a ka'ida kawai duk wanda in dai ya taƙaita iyaka abin da ya shafi tauhidin rububiyya ne, dan in ya mutu ma bai da bambanci da arni, saboda mai iya abin da ya tabbata da shi shine abin da yake tauhidin rububiyya, wanda kuma Abu Jahil ma ƙwararre ne akan wannan. So amma ba su yadda mai su yi bauta ba, su rabu da su Lata da Uzza da sauran abubuwan bautansu, kada su cakuɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta. To don haka ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, wanda a ƙa'ida ta biyu kuma shi ma za mu ƙara jin abin ya fito fili insha Allah ta'ala. To don haka abin da yake ‘yan uwa shine mutum dole ya yarda da cewa akwai tauhidi, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yin halitta, sannan shi yana da sunaye da sifofi, sannan shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, kada a haɗa shi da kowa, ko da 0.00009.9 ne ma in ana samu. To don haka wannan yasa ba buƙatan wani a cakuɗa shi cikin bauta. Rashin yadda da haka shine yake haifar da mutum matsala. So idan mutum ya fahimci haka sai kaga ya zauna cikin lafiya. Shi yasa malam can a baya da muka karanta ce la'alla Allah an yukhallisaka, ta yiwu Allah ya nuna, saboda akwai waɗanda kuma sun san tauhidin sun gama komai, amma sai suka bi son zuciyarsu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Araf ko wani wuri makamancin haka, da Allah subhanahu wataala ya faɗi wanda ya ba su ilimi, ya ba shi ilimi da ƙarshe sai ya siffata shi da kare, kamasaluhum kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruk alaihi yalhas, sai kwatanta shi da kare saboda bai bi ba. So idan kai haka kuma sai ka zo ka ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai, ya zamto ya tabbatar da kai akan addini. Allahumma nas'aluka thabata fid din. Dole muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan addini, ya sa mu mutu akan addini, mu yi hidima wa addini, mu karantar da addini, mu aiki da addini bisa yanda mai addinin ya tanadar. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikhlasi, ya sa mu ci gaba da yin al'amura dan shi Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da tsarewansa, ya kare mu da kariyansa. Allah ka azurta mu da imani mai ƙarfi mai kuma tabbatuwa a zukata. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.